Assalamu alaikum, barkan mu sake kasancewa a cikin wannan channel na albarka. Insha Allah yau za mu nuna muku wani babban application ne wanda ake mining na cryptocurrency. Wanda wannan application din, ko kuma ce muku wannan babban manhaja wanda ake mining na cryptocurrency, akwai miliyoyin mutane wanda suna samun miliyoyin kuɗi ta wannan hanyar ta mining. Wanda wannan application din da zan je nuna muku, idan ka je ka duba ma za ga akwai, zai ga mutane, mutum ɗaya sai ganshi da wayoyi sun fi guda 20, wanda kawai yana wannan mining ne na cryptocurrency. Wanda mutum ɗaya za ga ganshi da wayoyi da yawa, ga mutum yana ta mining, ga ma mutum baya fita ko ina, kawai ya jera wayoyi ne a gaba kawai saboda ya ta mining din wannan coins din. Kuma wannan website din ba wai yanzu aka bude shi, wannan website din ya kai shekara 3 ana mining a cikin shi. Ya kai shekara 3 mutane suna mining, suna samun miliyoyin kuɗaɗe a cikin shi, domin akwai miliyoyin miliyoyin mutane wanda suke zuwa suke mining na cryptocurrency. So yanzu dai ba tare na bata muku lokaci ba, yanzu zamu je na buɗe wayoyi na, sai na nuna muku yanda zaka je kai wannan mining din, na nuna muku kuma yanda zaka yi download na application nan na kuɗi da na kyauta, domin application nan guda biyu ne. Na kyautan da gaskiya shine wanda zai ma aiki, na kuɗin kuma to shi gaskiya ba wani aiki zai ma ba. Duka je zamu je na nuna muku yanda duka zaka yi amfani da su. So amma ba tare da bata muku lokaci ba, dan Allah dan uwa, idan yanzu ka fara ziyartar wannan channel din, ka je kasa ga wata ja alama inda aka rubuta subscribing, ka je ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, kuma ka mana like a wannan bidiyo idan ya burge ka. Mun gode. So kamar yadda kuke gani, yanzu gashi nan na buɗe wayoyi na guda biyu. So wannan wayar ga ta nan, za ku gashi nan ina ma mining ina ne na coins na Bitcoin ina. Idan ka duba, ina mining ne na Bitcoin, domin a wannan site din Bitcoin ne kawai ake iya mining. So idan ka duba za ku ga balance ina nan, gashi nan ina mining ne na cryptocurrency na. So gashi nan ina ta mining ina, idan ya kai limit kuma na cire, na fitar da kayana, na je na tura shi na siyar, idan na ga dama kuma na tara kayana. So amma yanzu za mu je na nuna muku ne yanda zaka fara zuwa ka je kai da wannan, ka je kai download wannan application din, sannan ka bude shi, domin wannan application din akwai na kuɗi kuma akwai na kyauta. Amma link din kai kakka damu, ba sai ka waje ka je ka sha wahala ba. Za mu iya muku link din wannan application na a kasan description, wanda kawai kana zuwa direct zai kai ka Play Store ne yanda zaka je ka ga wannan application, domin zaka iya zuwa ma ka je kai downloading, ka je kai search a Play Store ba gan shi ba. Amma idan muka ije maka link, zaran kayan na so insha Allah zai nuna maka. So kamar yadda kuke gani, yanzu ga wayata na ina ta mining. So yanzu kai tsaye zamu dawo wannan wayan ne, ga tunan wannan da kuke gani. Idan ka dawo ka shiga wayar ka kai farko, so za mu je nuna muku ne, amma kai ba a bukatan da ke wannan, na zai nuna muku ne saboda kowa ya gani. So kai tsaye zaka je ka shiga cikin Chrome browser. Ga tunan, wannan ita ce Chrome browser. Kowa ya san Chrome browser, na san duk wani wanda yake da wayar Android ya san ta. So idan ka je ka shiga Chrome browser, kai tsaye bara mu da wani tab, zaka je ka yi searching din CryptoTab. Zaka je ka searching CryptoTab. So gashi nan kamar yadda kuke gani, CryptoTab sunan site din kenan, ko kuma in ce muku sunan manhajan kenan da zamu je mu download. So idan ka duba za ga nan ga wannan na farkon nan, gashi nan an rubuta free. Idan ka duba gani, na biyun nan kuma gashi daga nan za ga an rubuta 960. So wannan na biyun shine wanda za ka yi amfani da shi, amma yanzu za mu fara nuna muku yadda za ka yi downloading din na farkon nan, domin mu yanzu mun riga mun siya, ba kuma siya rami ba, amma za mu nuna muku yadda za ka buɗe na farkon nan. Sannan kuma idan ka je ka downloading, amma kai ba na farkon da ka buɗe ba, direct za mu je baka link din wannan ta kuɗin ce wanda za ka ce ka biya. Inda za mu nuna muku yadda za ka buɗe ta farkon nan ne, ga ta farkon, ta biyun nan za ku ga ta free, domin idan ka zo buɗe wannan kawai ba sai ka sha wahala ba, mun riga mun nuna maka. So kai yanzu idan ka zo wannan ta biyun za ka shiga, ba ma sai ka zo ba, da za mu je baka link da zaran ka na zai kai ka ta biyun nan ne. So mu yanzu za mu shiga ta farkon nan, gashi nan crypto, ita ku ga nan crypto free in nan. So shi kuma idan ka duba za ka gashi nan pro crypto ne, pro CryptoTab Browser. So gashi nan 960 shine kai wanda zaka je ka download, sai ka biya 960 kafin ka download din wannan manhajar. So mu yanzu bara mu danna na farkon nan. So mu yanzu ga tana, idan muka duba gashi nan kai tsaye mun riga mun yi downloading. Yanda za mu yi back, da a ce wacce ta biyun ne muka ce za mu shiga, ga ta nan ta biyun nan wanda kai zaka shiga, za a gashi nan zaka biya 960 kafin ka fara aiki da wannan abin. Wajen kuma da zaka biya, zaka zo nan inda aka danna kajan kuɗin ne. Idan ka danna zai nuna maka yadda zaka sa katin ka Mastercard. Dole sai da Mastercard zaka iya siyan application din. Duk dai wasu wanda suka saba siyan application sun san yadda ake sa. Idan ba ku siya ba, za ku iya zuwa ku je ku yi searching sai ku gani. Idan ka shiga zaka sa card number ɗinka na katin ka, zai nuna maka yadda ka sa expiring date da sauran duk wasu details na katin ka, sai ka biya. Da zaran ka biya, direct za su baka daman zaka download na application din. Idan ma baka iya ba, za ka iya zuwa ka je kai searching yadda ake siyan application a Play Store. So mu yanzu ta biyun nan, wannan na biyun wanda muka nuna muku na farkon nan shine wanda zamu je zamu yi downloading, domin nan mun riga mun yi. So kai da zamu danna. So zaran mun danna, gashi za ku ga ya buɗe mana. Gashi nan da muka duba da kanan ƙasa, za ga wannan application din mutane miliyan 100 ne wanda suke mining a cikin shi. A sorry, mutane miliyan 1 ne wanda suke mining suna samun wannan cryptocurrency din. Gashi da kan shekara 3 zai iya ɗaukuwa. Gashi nauyin shi, gashi mutane 58,000 sun yi review akan shi, wato wanda suke sharhi akan shi. Idan ka duba gashi nan za ga ana mining sosai. Gashi kuma za ka iya referral. Idan kai referral ma, yanayin power ka zai ƙara gudu. Wannan ita ce power ka zai ƙara gudu yanda ka dinga samun coins da sauri da sauri. So mu yanzu sai mu je kawai mu danna open. So zaran ka danna open, kai tsaye zai buɗe baka nan. Gashi nan accept continue nan da kanan ka tsaya gani accept continue. So sai ka danna wajen. So.
Idan ka danna wajen, gashi zai yi ƙoƙarin zai buɗe maka. Za ka ganta kamar Chrome browser ne. So za ka ga yayi ƙoƙarin wannan talla ne yake nuna, sai ka ɗan yi back kawai ka wuce tallan. So gashi nan mun yi back, sai ka zo nan, gashi nan start browsing ɗin nan. So za ka danna start browsing. So zaran ka danna start browsing, zai buɗe maka haka, sai ka dan ja ka ƙasa. Idan ka ja ka, gashi nan za ka gashi nan set, sai ka danna. So idan ka danna, zai baka dama inda za ka kunna application ɗin ne a cikin wayarka. So gashi nan zai nuna maka nan, sai ka danna Chrome ɗin nan. So sai ka kunna application sannan zai fara aiki. Sai ka zo nan gefe ka kunna shi. So idan kunna shi kawai sai ka yi back. So idan ka yi back, sai ka ƙara back ka koma application ɗinka. So yanzu ka riga ka kunna shi, gashi nan ma kuna ganin successful. So kawai sai ka zo ka danna next. So zaran ka danna next, yanzu zai buɗe ma, gashi nan ya buɗe ma site ɗin, kuna gani kamar yadda kake gani. So kai tsaye kai yanzu zaka zo nan gefe, ga wani waje na ɗan alama da kanan ƙasa, idan ka duba zaka danna wajen. So zaran ka danna wajen, zai buɗe maka nan. So gashi ya rubuta maka "Login into CryptoTab". So gashi nan zai ce ma "Sign in with Google". Nan idan kana so kai linking din shi ne da Google ɗinka, zaka iya linking da Google ko da Facebook ko da Twitter. So amma mu yanzu zamu yi da Google ne, kuma duk muna ba ku shawara idan kaga zaka iya kai da Google, idan kuma da Facebook ne kai. So mu yanzu zamu danna wajen Google ɗin nan. So gashi nan mun danna, yanzu mu dan jira ya buɗe mana. So aka dan jira ya buɗe maka wajen Google ɗinka yadda zaka je zaka link na abinka da Google ɗinka. So gashi nan kuma wannan, gashi nan muna ta mining ɗinmu kafin nan ya buɗe. Gashi nan idan kuka duba za ku ga nan ci ga link ɗinka wanda za ka yi referral da sauransu. To kuɗan ya yau, gashi nan yanzu ya buɗe mana. So yanzu kai tsaye sai ka sa email ɗinka wanda yake cikin nan. So mu yanzu gashi mun sa email ɗin mu. Zaran ka sa email ɗinka kamar haka, sai ka zo nan ƙasa inda aka sa next, sai ka danna next. So zaran ka danna next, nan zai baka daman ka sa password na email ɗinka. So mu yanzu kai tsaye mun yi riga mun yi copy ɗin password ɗin mu, mun sa kawai, sai mu danna next. Gashi zai kuma buɗe mana. So gashi nan za mu iya saving idan muna so. So gashi nan kai tsaye da ka danna next, idan bai buɗe maka ba, wani zubin zai iya buɗe maka wasu nambobi wanda za a gansu, wanda za ga sun ce ma, za ga sun nuna ma fi da dai ga sun iya nuna ma number ko wata kala ne, 90 ne ko 50 ko me. To idan suka nuna ma wannan, sai ka je ka shiga cikin email ɗinka. Wannan notification ne na Google, amma ba kowane lokaci suke nuna wannan ba, amma za su iya nuna ma. Idan suka nuna ma wannan, sai ka je ka shiga Google ɗinka, za ga sun nuna ma nambobin. Idan so sai ka danna number da suka nuna ma nan. So zaran ka shigo, zai buɗe maka nan. So gashi nan idan ka zo ga nan activate mining. So wannan shine na ga muku wannan application ɗin na kyauta ne. Idan ka zo ka duba, za ka gashi nan activate mining, gashi nan 0. Yanzu idan ka duba ga da shi da wannan akwai difference ma, domin wannan application ne wanda muka je muka siye shi a Play Store. Kamar yadda na nuna muku, zaka siye shi 960. Shi kuma wannan idan ka danna wajen activate ɗin nan ma, kai tsaye idan za ka yi activate kafin ka fara mining, za ku ga ba kala ɗaya mani. Shi wannan da kanan sama za ku ga wani waje nan yana tafiya, shi kuma wannan baya tafiya. To wannan na furin baya wani aiki. So idan ka danna ma kanshi, ka danna wajen activate pro ɗin nan, so kai tsaye zai kai ka Play Store ne yanda zaka je kai download din Pro wanda zaka fara amfani da shi. Kun ga wannan, gashi wannan shine Pro wanda zaka fara amfani da shi. Idan ka shiga cikin shi ma ga yayi difference da cikin wancan da muka nuna muku. Za ga wannan shine wanda zaka yi asalin mining, wanda zaka dinga mining na coins ɗinka. Kamar yadda kuka gani, mu yanzu gashi nan da shi muke amfani. Idan ka duba za ga gashi nan gabaki ɗaya mutanen da suke amfani da wannan 50,000 ne. Shi kuma wancan kun ga mutane miliyan 1 ne. So wannan din ma shine legit, wannan shine Pro wanda zaka dinga amfani da shi kana mining na cryptocurrency. Idan ka duba za ga gashi nan kala ɗaya ne cikin nan da wannan ma. So bayan ka haka shine zaka zo nan ka biya kuɗin. Idan ka zo nan ka biya kuɗin, shine zai kai ka inda zaka sa, zaka yi adding din banki, katin bankin ka. Misali nan lambobin ka ne duka, gashi nan. Kuma mu yanzu ba lambobin muke rubuta ba. Kasa zai ce ka sa expiring date da wannan lambobin guda uku na bayan katin ka da sauran su. Zaran ka sa, yayin za su tura ma notification ta Google, wato ka sai application, za su buɗe ma su baka daman da zaka yi downloading. Idan kai download, shine zaka zo ka bi wannan process da muka nuna maka yanda zaka je ka yi register ɗin nan. So kuma wannan application idan ka duba ga mu gashi nan jiya muka fara mining, amma ga gashi nan amma mun fara da one. Kuma wannan application ne wanda zaran ka kai zaka cire kuɗin ka. Akwai miliyoyin mutane wanda suke cire kuɗi ta wannan abu, ta wannan application na. Amma idan kana ɗan yi farko ba zai nuna ma nan ba, sai ka zo ta nan ka nuna, ta nan ne za ga yana nuna masu. Sai ka ɗan tara a nan sannan abin zai transfer, zai koma can. Ga kuma wajen withdraw, idan ka zo wajen withdraw za ka gashi nan. So kuma gashi nan, nan sai ka kai 00.1 sannan zaka iya withdraw. Gashi nan kuma idan ka zo za ga payment nan, gashi nan payment receipt nan wanda suka ciccire kuɗin su. Idan kana so gani ka kuma tabbatar da wannan kasuwan, nan application din legit ne, zaka danna nan. So zaran ka danna, zai buɗe maka. Gashi nan kun ga ga wani nan, ga wannan ya cire 00.1018. So ga dai mutane nan da dama, idan kai ta wucewa za ga wa'annan duk wanda suka ciccire kuɗin su ne a yau. Wa'annan gashi nan za ga su miliyoyin. Idan zai kai kama direct blockchain, idan ka danna domin ka ƙara tabbatarwa, ka tabbatar mutane suna cire kuɗi. Kun gani, direct zai kai ka cikin blockchain ma direct, domin ya tabbatar dai wannan abu ne wanda ake cire kuɗi, ba wai abu ne na ƙarya. Don wannan abu akwai miliyoyin mutane wanda gashi nan kamar yadda kuke gani, za ga wani mutum ya tara wayoyi da yawa wanda kawai mining yake shi, ba ma inda yake fita, mining ko yake amfani yake da wannan. So a nan dai za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Sannan kuma zaka iya amfani da link ɗinka.
Idan ka amfani da link ɗin ka gayyato wani, so power ka zai ƙara ƙaruwa. Wannan shine, bara na nuna muku power, wani abin da ake nufi da power. Duk da dai na muku bayanin power a abin nan master mining wanda na muku bidiyo. So kun ga wannan shine power, gashi nan wanda da ga yana gurin. So idan kana so power ka ta ƙaru, ta faka gudu domin mining ɗinka ya dinga sauri, idan kana da kuɗi zaka iya zuwa ka zo nan wajen activate ɗin nan. So idan ka zo wajen activate ɗin nan, zai nuna maka, zai baka daman da zaka sai wani power. Gashi nan za ku gani, idan da waya ɗaya kake amfani, zaka danna na farkon nan. So za ka ga kuɗi nan wanda kake so ka sai power, zaka iya biya da katin ka. Idan waya uku ne ma, zaka zo nan ka siya domin power ka ta dinga sauri. Idan ma waya biyar ne, gashi nan. So saboda power ka ta dinga sauri, ya kai confirm. Idan kai confirm, zai nuna maka yadda zaka sa katin ka na banki, kamar yadda zaka sai application din. Gashi nan kuɗin 20,000 da wani abu idan kana da waya biyar. So shine abin ka zai dinga sauri kana mining. Idan kana da wayoyi da waya da yawa ma, ko wayoyin wani ne, zaka iya ansa ka dinga yi. Sannan kuma ga link ɗin kana, idan ka zo referral link, shi ma referral link, idan kai referral din mutum ya je yana yi, shi ma yayi wani, zaka kuma samun wani abu. Kai haka haka ya ka dinga samun wani abu. So amma kai yanzu kai tsaye zamu iya baka link din wannan abin a ƙasan description, domin ma zamu iya baka link din mu ne wanda idan kai amfani da shi. So idan ka je ka duba, idan ka duba mu yanzu misali a ce yanzu ga link ɗin nan. So zaran mun ije baka link din, mu yanzu link din yana wajen message ne. So zaran mun ije baka link din, da zaran ka danna, direct zai shigar da kai cikin wannan application din ne inda zaka je aka yi download din na kuɗi. Kun gashi nan, haka da mu ije ko shi a ƙasan description. So zaran ka danna, direct zai kai ka kuɗi wajen inda zaka sai application din da yawa. Sannan kuma mutanen da yawa, idan na ce na ije a ƙasan description, so kaga haka zai nuna maka haka. Sai ka idan gashi nan, sai ka wanne zaka yi downloading. Gashi nan na farkon nan basics, ga na biyun nan kuma pro. So wannan basics din shine wanda zaka yi na kyauta. So kai wannan pro din na kasan nan ko shi zaka danna. Da zaran ka danna link din, daman zai buɗe maka haka. So sai ka zo ka biya kuɗin da sauransu. So kuma idan na ce na ajiye link a kasan description, mutane da yawa suna ba san me description ba. So description shine idan ka shiga YouTube yanzu haka, zan je nuna muku description domin wasu mutane su ƙara sani wanda ba san me description ba. So idan ka shiga YouTube haka yanzu, misali a ce zaka je ka searching din Abdul Tech and Crypto. So gashi nan channel din mu kenan. So idan ta buɗe maka, ka je ka shiga bidiyon mu. Yanzu misali ga wannan bidiyon da muka buku na wanda ake mining. So idan ka shiga bidiyon, bara mu buɗe sai mu nuna muku me description. So kaga kamar yanzu wannan bidiyon da ya buɗe. So idan ka zo nan inda aka rubuta sunan rubutun bidiyon nan, gashi nan yadda zaka yi mining na cryptocurrency. So idan ka danna haka, da zaran ka danna haka, zai buɗe baka sannan. So dan ga rubutun nan, ga link nan. Wannan shine da inda muke idan muka ce mu link a description, mutane da dama ba san me description ba. So ta nan ne zaka dinga duba. So muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kuma dan uwa, kar ka manta dai ka danna mana alamar subscribe, domin subscribe ɗin shine yake sawa idan ka danna mana a subscribe, ka danna mana notification, da zarar mun daura bidiyo direct YouTube za su sanar da ku. Sannan kuma ku dinga mana like, domin like shine yake daga bidiyon mu su je ma wansu, domin kowa ya zo ya samu ya shiga wannan harkar ta cryptocurrency. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ina mining. Idan ma Allah ya sa kun ga na haɗa ko da Bitcoin ne guda ɗaya, kun ga ina da kuɗi sosai, ina da wajen da biliyan biliyan wasu miliyoyi da aka dace kun dai riga kusa tun da kusa harkar cryptocurrency. So wassalamu alaikum, sai mun haɗa bidiyo na gaba.